A approximation za mu kalli rounding off. Rounding off numbers yana nufin cewa lambobi daga 1 zuwa 4 ana rounding ɗinsu down, sannan lambobi daga 5 zuwa 9 ana rounding ɗinsu up, ma'ana ana ɗora su akan ta gaba suna zama a matsayin ɗaya. Amma lamba daga 1 zuwa 4, abinda ake musu ana watsar da su, su ba a yin amfani da su. To, bari mu ɗauki wannan misali mu ga yaya za a yi. Round off 3.24 meters to the nearest whole number. Whole number ita ce lamba take ƙwaya ɗaya ba ɗigo a jikinta, kamar ka ce 3 ita kaɗai, 9 ita kaɗai, 13 ita kaɗai, 27 ita kaɗai, 38. Wayannan duka whole numbers ne. To, za mu mai da wannan ya koma whole number yadda babu ɗigo a jikinsa. Kaga kenan abin da muke buƙata zai zama na iya wannan kaɗai muke so, iya wannan kaɗai muke so. Ba ma buƙatar decimal point, ba ma buƙatar wata lamba bayan ita, tunda an ce to the nearest whole number. Da haka 3.24 meters, idan za mu mai da wannan to the nearest whole number, muna son wannan ita kaɗai. To, da haka wannan lambar idan muka kula za mu ga tana tsakanin daga 1 zuwa 4. Da haka ana watsar da ita, ita ce ake discarding ɗinta. Ma'ana wannan ma an watsar, ina kuma ga wannan, gaba ɗayansu ba ruwanmu da su. Da a ce ta kai 5, wannan za mu ɗauke ta a matsayin ɗaya, sai mu ɗora a kan wannan, sai nan ya koma 4. Amma tun da bata kai 5 ba, iya wannan ɗin kaɗai za mu ɗauka, sai mu rubuta 3 meters kenan to the nearest whole number. Kenan mun maida 3.24 meters zuwa 3 meters to the nearest whole number. Shine abin da aka ce mi a nan gurin. A wannan misalin na biyu kuma, round off 3.52 meters to the nearest whole number. Ana son mu maida 3.52 meters zuwa nearest whole number. Shi ma dai kamar a nan da muka naɗa zu, lamba ƙwaya ɗaya muke so, daga ita ba wata, tunda whole number muke so. Da wannan tunda ta kai matsayin 5, 5 ɗin ce ma in particular, da haka za mu ɗauko ta matsayin ɗaya, sai mu ɗora akan wannan. Idan muka ɗora akan wannan, nan ɗin zai koma 4, da haka sai mu samu 4 meters to the nearest whole number. Da haka 3.52 to the nearest whole number ya koma 4 meters. Inda ku cewa aka yi mu maida 52.96 meters, oh Lord, to the nearest whole number, shi ma yaya zai zama shi kuma? Shi kuma wannan muke so. Da haka nan za mu ɗauko a matsayin ɗaya, mu ɗora a kan wannan, sai ya koma 53 meters to the nearest whole number. Haka zai koma. Da haka haka ake yin su. Wannan 52.96 meters ya koma 53.53, sorry, 53 meters to the nearest whole number.
A wannan example ɗin kuma muna son mai rounding off 263.8641 to the nearest 10 da kuma nearest 100. A nan idan muna so 263.8641 to the nearest 100, abinda za mu yi shine wannan nan shine nearest 10, yan gomomi nan kenan. Yanzu wannan 26 ɗin to the nearest 10 muke so. Wannan 26 su ne yan gomomi misali. So da ya zama 26, yana a mazamansa na 26, da ya zama 30 ko ya koma 20, wanne zai fi sauƙi? Kaga tun da wannan bai kai matsayin a ɗora ba, therefore wannan 26 da ya tafi ya zama 30 'yan gomomi, da ya koma baya ya zama 20 ya yi baya, wanne ya fi sauƙi? Da haka kai tsaye tun da 26 ne, huɗu kaɗai za a ƙara. In kuma ka ce za ka cire ya koma baya, sai ka cire shida. Da haka abin da zai fi sauƙi kawai tafi 30 ɗin shi ya fi sauƙi. Therefore 30 shine to the nearest 10. Sai mu rubuta a nan to the nearest 10. Wannan haka ake yin sa. Gara ya zama 30 akan da ya koma baya ya zama 20. Therefore cika huɗu za a yi nan is better than ya koma baya ka cire shida ya koma 20. Wannan na biyun kuma muna son sa to the nearest 100, 'yan ɗari muke so. Yana 263, da ya cika ya tafi 300, da ya koma baya ya koma 200, wanne ya fi sauƙi? Tunda har ya haura 263, to cikewar ya fi sauƙi. Therefore sai ya koma 300 to the nearest 100. Komawarsa baya ya koma 200, za a rage 63, amma an kace za a ƙara gaba, cikawa gaban ya fi sauƙi. To da haka ake yin nearest 100.